Na daɗe da rasa ki, kuma idan na ji kin kira masoyi, na san ba ni bane.
Na san lallai haƙƙinka ne yake ta bibiyata.
Dan Allah dakata.
Sadiq fa baya son ki.
Zan yi soyayya da wani kuma ni zan zama ajalinsa?
Yaushe na gaya miki haka?
Shi ne ma dalilin da ya sa na mare ki.
Amma kuma da ƙarshe ta ce ajalinsa?
Eh, haka ne.
Ki faɗa min gaskiya.
Menene kuma zai ba ku mamaki?
Sai na goge nan daga zuciyarsa. Gaskiya ina tsoron mu'amala da mutanen ɓoye.
Ubangiji ya min wani lamani ta yanda idan na yi mafarki yakan zama gaskiya.
Me yasa zuciyoyinmu ba za su rinka bugawa kawai idan mun yi secu da juna? Bugun zuciyar Sadiq da Minal ikon Allah ne. Ke kuma yanzu aljanu ne za su ringa miki irin wannan aiki.
Lallai za ki ba da kyautar 'ya'yanki ga aljanu.
Na shiga uku.
Muddin kika tafi baki bani amsan wannan kudirin ba, to ki sani akwai ƙura.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
A duniya nake ne ko kuwa a lahira?
A duniya kake.
To in kuɗi kake tsammanin cewa na tara na lato, to kuɗin da ake bayarwa na aiki yana can wajen iyayen gidanta da take aiki a gidan, su suke tara mata, ba ni suke baiwa ba da zaka zo.
Wanne za ka zaɓa kenan? Kallo ko kuma karanta abu?
Dubiyin mana.
Ai sai dai ka zaɓi ɗaya.
Hajiya Aziza, wallahi in har magana auren nan ta Alhaji ta tabbata gaskiya ne, auren neman auren Fauziya, wallahi sai na saka mai shinkafa bera ya ci ya mutu.
Shinkafar bera kuma?
Dariya ma na baki ko?
To ba zan yi da Asha sai in yi guda ma ko in yi. Aye, Allah shi ƙara.
Me kika aje a cikin zanin to da yake kama kugu? Ba komai kamar yanga.
Mari mari. To, dalla.
Wa alaika salam. Ramu? Ɗauko mata kujera ta zauna.
Kujerar ta karye sai dai turmi.
Ɗauko turmin haka nan. San da zuwa.
Yawwa.
In shawara.
Wallahi.
Yawwa. Ramu. A ɗan dawo da shi nan ko?
A nan da ya yaji
To shi kenan. Ɗauko mata ruwan sanyi da kofi.
Kai. Wallahi na gaji. Na yi doguwar tafiya da ƙin na samu kawo babur ɗin da ya kani ƙofar gidan nan.
Sannu?
Hajiya, har yanzu sauran 'yan aiki ne?
Ita ce dai guda ɗaya mai baƙin jinin da aka kai ta take da iska baƙin aljani ta kama matar gidan ta yi mata dukan tsiya aka dawo da ita.
To me ya shafi aikin gida da baƙin aljani?
Ito, haka dai suka ce suka dawo da ita. Shine don kar ta yi zaman banza yanzu. Nake mata ɗan dafa dafa haka nan dai don kar ta yi zaman banza.
To da wannan kin taimaka mata, za kin ga haka za a samu ɗan kuɗin da za a kai wa iyayenta.
Yi mana kar ta yi zaman banza.
Gaskiya ne.
Ko?
Kai kamar kin san na shawo rana.
Ko za ki ɗauke ta?
Ni? Ni asuwa ina zan kai mai baƙin aljanu?
A'a, to kika sani ko gidan da take ne da aljanin ko gidan da zaki kai ta ƙarshen ta ba za a samu aljani ba. Ai kin san sa'a ne.
A'a, can ga su gada. Ba zan ɗau mai baƙin aljani ba Hajiya.
To shikenan.
Mari. Mari ki sha maltinan na ci miki.
Kin ji?
Na gaji ne, ka bari na huta zan sha.
To shikenan. Ki ɗan huta. An jima kaɗan sai ki sauri ki hanzarta ki koma gida kar su anti su dawo su tarar ba kya nan, kin ji ko?
Kana nufin zan iya komawa gida?
Za ki iya komawa mana.
Kai kuma yaushe za ka dawo?
Yanzu mana, me zan zauna in yi? Kina dawowa da zarar kin ɗan wuce zan biyo bayan ki.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. A'a.
Hajiya Lami manyan ƙasa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sanda zuwa.
Yawa, ina kwana?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Madalla. Wallahi kin ga girki na dora. Miya tana can tana ta farfasa akan wuta. Ina zuwa turmi sai na ga yaron nan Salo ya jike min turmi da ruwa.
Oh,
Nace bari in zo gidanki na Allah, turmin ki bushashe ne in dan yi daka.
Wallahi ga sha abu shi ki ɗauko ki karkade ki daka. Kin san yara sai a hankali.
Wallahi talla ƴaƴan ba sa ji.
Ba sa ji.
Bismillah Allah. Kai, turmin kamar yana cin abinci, Lami. Kai, wannan turmi da nauyi ike, Lami.
Ɗan Maiduguri ne.
Ayo Allah, kin ji haka kari na.
Wallahi a can na siyo shi.
To, yanayin su yanayin turmin su. To, sannu dai. Bari dai in yi in daka ruwan miya tana can na ta zabalbala akan wuta.
Shin duk ina labarin wai yaran mu ne?
To, kin san ita dai Hajiya Ladi ba ta son a dame ta. Malam bai yi mata waya ba. Amma dai 'ya'yan nan suna nan, fatan lafiyar su kalau suke, kuma ina fatan Allah ya musu albarka.
Ah to alhamdulillah, ai haka ake so. Kin gani shi ba wannan ba ma. Ni wallahi abin da na fi matsuwa da shi. Ni dai a kawo mun kuɗin. Ke san Mariya ta da farin jini da goshi.
Haka ne.
In ta samu ta kawo mana kuɗin nan. Kin ga bikin Mariya? Kai, ai wannan ba magana.
Kai.
Za a kashe kuɗi.
Lami kenan. Haka ni ma nake faɗa wa malam. Domin lantana ranar da ta taya ta dunkulo ta kawo mana kuɗi, ranar bikinta za a sha budiri, domin garin nan duk abin da aka yi a biki sai mun ninka.
Haka yake.
A ranar za mu ga su ta sallah na zazzara ido.
Su ta sallah manya masu kai 'ya'ya makaranta.
Eh mana, ilimi ilimi. Ai muka harkar naira, ranar za a yi bikin da ba taɓa yi ba a ɗan ƙauyen nan.
Za a sha kallo.
Wallahi Allah dai wa 'ya'yanmu albarka.
Amin wallahi.
Allah sa su gama lafiya.
Amin amin.
A'a, ikon Allah.
Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya mu dai da muka kai 'ya'yan nan.
Kinga, idan kin zo ne ki tayar min da hankali, get out from my room.
Korata kake? Na ce korata kake yi ko?
To menene matsalar ki, Mardiya? Menene matsalar ki? Tun da muke da ke baki taɓa samu na da irin wannan halin na cin amana ba. Baki taɓa jin ko da a labari an ce ina da irin wannan halin ba. Amma kullum a zargi nake a tsakanina da ke. Haba Mardiya. Me zan yi da wannan ƴar ƙaramar yarinyar? Wannan ƙaramar yarinyar?
So nake ka gaya min me ke tsakaninka da ita. Menene haɗinka da ita? So nake ka faɗa min.
Mardiya, zauna. Ki zauna, ki zauna mu yi magana. Mardiya, ɗa na kowa ne. Yarinyar nan ta zama amana take a gurinmu. Saboda haka, kin ga ya zama lallai mu kula da tarbiyyarta, kuma mu kula da lafiyarta. Saboda haka, tarbiyyarta bai kuma zama cewa za a ringa yi mata wannan dukan kamar an samu jaki ba. Idan har ma kin ga tana irin wannan abubuwan, nasiha zaki mata. Nasiha ake yi cikin kwanciyar hankali da lallama. Duka ba wanda yake jawo a gurin yaro, sai dai ya sangarta shi, ya ƙara lalata shi, ya sa i zama kamar jaki, zai laifin ya daina tsoron duka. Shin Mardiya, idan ɗanki ne za ki masa wannan dukan, ko kuma kika tarar wani yana masa wannan dukan, ya za ki ji a ranki? Oh, saboda ita tsinto da aka yi ko kuma baiwa ce shi yasa kike mata wannan dukan?
Laifi fa ta yi min.
Shikenan ta yi miki wannan laifin, ranki ya ɓaci, shi kike mata wannan dukan? A'a, bari ki huce idan kika yi mata wannan dukan, idan kika lahanta ta fa, ke ma yanzu kin tabbatar da cewa Abin da aka yi ba daidai ba ne ko? Kin tabbata abin da aka yi yanzu ba daidai ba ne. To kin san me nake so da ke? Tunda yanzu dai za a iya cewa an ci zalunta. Tashi zaki ki je ki same ta ki ba ta haƙuri ta yafe miki.
Tab ɗin ja. Ba ta haƙuri. Alkur'an ba zan iya ba. Idan na ba ta haƙuri, ai ma na faɗo ƙasa, wallahi wallahi ba zan iya ba. Tab.
Mardiya, ana magana jikinki ya sanyi, ashe lumbu-lumbu ce wutar ƙaiƙayi, ashe duk a banza?
Ni dai wallahi ba zan iya ba da haƙuri ba, Allah ya sani. Cap.
Da ba garin dalla ma an ce da ne za ta haifi sarki. Mardiya halinta sai ita. Sai kuma ni da nake jura. Allah shi kyauta.
Ramu? Ramu? Haba dan Allah. Har gashi na shirya na fito, ke baki shirya kin fita kin tafi mun talla ba. Ki shirya ki zo ki ɗaukan mun kayan talla ki tafi, kuma ki kulle mun ƙofa, ki sa mun mukulli a ƙarƙashin bulo da nake sawa. Kuma kar ki kuskure ki damun da abinci ko ƙwallo. Ki siyar mun da shi tas ki kawo kuɗi na.
Hajiya, idan guntu ya raguwa.
To ko guntu ya raguwa ba ki da wanda zai miki juye? Ki nemi wanda zai miki juye ki kawo mun kuɗi na kawai ni nake buƙata. Ko ba ki ji abin da nake ga miki ba ne? Ba za ki daga ki kalle ni ki ji saurari abin da nake ga miki ba? Ki nemi wanda zai miki juye ki kawo min kuɗi. Kawai ni nake buƙata kuɗi. Ba wata magana. Kina ɓata rai kina wanda waye zai saurare ki ma bare miki juya. Kina ɓata rai.
Malam. Malam, magana nake kayan min shiru.
Menene ne?
Malam, magana nake so ne akan magana yarinyar nan.
Wace yarinyar?
Talatu mana.
To, bari in ji.
Yanzu saboda Allah a ce malam duk yaran da ke ƙauyen nan sun tafi birni neman kuɗi, amma tamu tana gida tana fama da littattafai. Yanzu idan auren yarinyar nan ya tashi, littattafan za a je a kai ta da su gidan miji ko da su za a kai ta a yi mata gara?
Kina bani mamaki. Wannan yarinya amana ce Allah ya ba mu. Mu sa mata a makaranta mu kuma tarbiyyantar da ita.
Tarbiyya? Wace irin tarbiyya ce ba mu yi wa yarinyar nan ba daga haihuwarta zuwa yanzu? Kaga yadda mata suke nuna ni a gari, har zunɗe na ake yi, ana min gwalu, ana min habaici. Cewa su ƴaƴansu suna can birni suna neman musu kuɗi. Mu ko muna nan tamu tana fama da takardu.
Tana nan ƙauye tana yin karatu kenan.
Eh.
Tana fama da littattafai.
Eh.
Abin da zan gaya miki, zaman yarinyar nan a nan shine mafi alheri a gare mu a gare ta.
Babu wani alheri. Alheri ɗaya ta je birni ta nemo mana kuɗi kawai. Ehe. Haka kurin.
A wajen ki ko? Na ce a wajen ki ko? Amma ai zamanta a cikin garin nan shine mafi alheri. Kuma shine ci gaban a gare mu a gare ta. Kina wata irin magana ne ta shirme, ta shashanci, ta jahilci. Har yaushe? To yarinyar nan tana nan dai. Kuma a nan garin take za mu ci gaba da zama da ita. Kuma ta ci gaba da yin karatunta na addini da kuma na zamani.
Ina Hajiya? Unguwa. Tun yaushe?
Tun ɗazu ta tafi.
Bata bar miki wani ɗan halal ba?
Eh, bata bar min komai ba.
Na ban tun ba bahaushe ki fara ke a gidan nan. Zan fa bubbuga miki ƙarfi in baki ba da abin da ta baki ba.
Ba bi da hankali ba. Duka Malam Garba yake kowa. Wai, eh, wai, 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 wai da ke ta rufe wannan ƙofar kin rufe da ɗaya na duku shi. Kin ƙara rufewa. Ke rufe na fa haushi ki ringa ji ba.
Hajiya ce na
Na ce ki me? Na ce ki rufe gidan. Oge ba ta yadda ba da ni ba ke. Ki wallahi ko. Ki je ki tambayi Malam Garba yake kowa fasa bai tafi gida ga shi yana asibiti ajiyar ba yana tana can ba ta tafi duba shi. Can za ta yanka ita ma daga can da can. Ina ma ƙofar ɗakin nan. Ajiya! Kaga ya za ka babu ba sa ba. Bari da tsoho kuɗi ne ba a cikin nan wajen. Ba uwa ba. Ba wanda ya tafi gidan. Wani ai kuma da sai tafi can ba abu da za su bayar. Kuɗi ne ba naka ba. Ko wannan kullum adda da ke mata kwata kwata fa. Ni ban cike wannan kuɗin ba ba. In ga dama ku mutu. In ga dama ku yi rai. Na tafi. In ta za ku ci mata na tafi gidan ba. Ni na ba muku ma gidan mu. Kyawu ma zan tafi. Alo.
Mari, zan tafi salon wanke kaina. Dokta yana kwance a ɗaki shi da yara suna bacci. Idan sun tashi, ki ba su abinci su ci. Shi kuma ga nashi can akan dining. Kina ji na ko? Saura kuma idan na tafi, ki tafi yawo. Kin ji ko? Ki tafi yawo, kina ji? Za ki sani. Za ki sani.
Malam, lokaci yayi da zan je birni in gano gidan da Mari take.
Amma fa gaskiya yayi kusa, an yi gaggawa, yayi wuri.
A'a malam, ba wani sauri. Ya kamata in je domin in gana da uwar ɗakinta.
To, baki ne ba ne ma, amma dai kin je kin tuntuɓi Hajiya Ladi ta yi miki ƙarin bayani kafin ki tafi?
A'a, ba wata matsala. Inna Raha tana da lambar waya. Zan karɓa sai in kira ta.
To, da wace waya za ki buga mata?
A'a, ba komai. Sai mu aro wayar Malam Isa.
Ni abin da ke gaban da ke kenan. In za ki ba ki yi lissafi. Yaya za a yi ki samu kuɗin za ki buga wayar?
Malam, akwai katin ₦10 10.
Ina ya fi ki sa na ₦100? Biyan buƙata ai ya fi dogon buri.
₦100 malam.
To lalle ba ki son ki zo.
A'a.
Ba ki niyya ba.
To shikenan malam, zan sa.
To ai to
Zan sa. Wallahi ba wani abu.
Aha, shi ne kawai.
Mari? Mari? Ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mari, me ya faru?
Ba komai.
Ya babu komai kuma kike kuka? Hmm?
Ba komai.
Ya ba komai? Kinga. Mari. Matsu, zo, zo, matsu. Zauna nan, zauna nan. Zauna. Ki daina kuka. Ki share hawayenki. Komai ya zafi, maganinsa Allah. Kukan nan ba shi da amfani a gare ki. Ki share hawayenki. Ba abin da zai ƙara ja miki sai ɓacin rai. Wata rana sai labari.
Kin ji ko? Ya salam. Ina yaran nan suke?
Suna ɗaki.
Mari, iyayenki na da rai ne? Dukkaninsu? Amma saboda Allah suka turo ki birni a aikatau, ba su sa ki kin karatu a makaranta ba? Wannan wace irin rayuwa ce? Shikenan. Ki je ki ci gaba da aikinki. Kin gane? Amma ki daina kukan da Allah.
Na kuɗi na.
Kuɗi kuma, anti?
Ɗazu da zan fita wajen aiki, na bar 10,000 a kan gado. Kuma yanzu na zo babu, kuma ke kika gyara kan gadon nan.
Ni dai gaskiya da na gyara ban ga kuɗi ba, amma ɗazu na ga ya shiga ɗakin.
Ya shiga ɗakin?
Eh.
Kar a ce Mansur ya ɗauki kuɗin nan ya je ya caca da shi.
Ga waya. Kin ga shi kenan sai mu ringa haɗuwa cikin sirri ba wanda ya sani. Ko? Ga wayan kin ji? Mari. Mari. Ki buɗe mana Mari. Mari. Ki buɗe mana mu yi mu gama kafin su dakta su dawo. Mari. Mari.
Ka fito min da kuɗi na. Na ce ka bani kuɗi na ba?
To ni yanzu saboda Allah wani irin kuɗi zan ɗauka miki? Kawai dai sai dai in kawai kina neman dalilin da zaki ci zalina ne.
To wallahi ba zai yiwu ba. Da kai da Laure akwai mai satan mun kuɗi a cikin gidan nan. Ta yanzu ku dinga satan mun kuɗi na ne wai?
Wannan masifa har ina. Masifa. Ha kawai na ɗebo wa kaina. Wannan jarababbiyar matar. Wannan jarababbiyar.
Mata akwai abinci? Wani ne ya rage? 200. Akwai wani kwano a can ki zuba mu.
Ni da ka batta ma kawai ni an kawo kuɗi na ni ya fiye mun farin ciki. Amma ka ɗauko ta ka kawo ta babu kuɗi fyaɗe.
Sona, kwalba kin je gidan ja baki. Kin haɗa ki da cikin ta ko? Kin je kin haɗa. Kin je.
Na kawo masu bani matsala, masu bani wahala. Wallahi ban ci sa'a ku ba. Ban ci sa'a ku ba. Kada Allah ya sake maimaita min irin ku da na ɗebo mu kaina jaɗaba.
Me haka nake jin ihu?
Ah no, ba komai. Ba komai.
Saminu, kad dai a ce maganar da nake ji gaskiya ne.
Kai?
Na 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 na.
Zo nan, ina za ka je?
Na.
Na ce ina za ka?